Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A karin maganarmu na yau, wato na biyar kenan, shi ne a inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Abin da haka ke nufi a zubi na kalmomin shi ne, wato inda a ce babu fili wadatacce da za a iya dambe ko kuma kokawa, to a nan ne mutum zai riƙa musu ko husuma ko kuma gardamar cewa ba za a iya kada shi ba. To a yanayin yadda kalmomin suke kenan a ma'ana ta zahiri. Amma idan aka yi dubi ga ma'ana ta falsafa, wato a falsafance kenan, ɓoyayyiyar ma'anar hakan na nufin a inda ake taƙaddama, wato musu ko kuma wata husuma a kan cewa wane ba zai iya abu kaza ba, ko kuma wane bai iya abu kaza ba, ko wane bai san abu kaza ba, wato bai san yadda wani abu yake ko kuma yadda ake yin wani abu ba. To sai shi kuma ya dage kan cewa shi lallai fa ya san wannan abun, lallai ya iya wannan abun, kuma ya sha yin wannan abun ma domin ya ma ƙware a wannan abun. To shi kenan sai a ba shi dama a ce ya gwada, ya aikata ko ya yi bayanin wannan abun da ya ce ya sani. To har in dai wannan yanayi ya kasance, to nan ne ake fayyace cewa a inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Kenan tunda ya ce ya sani, to ga wadataccen lokaci ya yi bayanin wannan abun. Tunda ya ce ya iya, to ga lokaci an ba shi ya gwada wannan, ya yi wannan abun. Kenan a taƙaice abin da ake nufi da a inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa shi ne kamar a inda babu wadataccen lokacin da mutum zai nuna abin da ake masa husumar cewa bai iya ba, to shi ne za a yi ja-in-ja. Amma tunda ga lokaci, shi kenan tunda ya ce ya iya, to sai a ba shi wuri ya gwada ya aikata wannan abun. Kenan ga fili ga mai doki ga kuma dokin, shi kenan sai ya hau ya yi ta sukuwarsa. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ji wani daga cikin ire-iren karin magana.